Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata. Babi na shida. Kusan mintuna 30 lokacin zazzaɓin ya ƙaru sosai, ta ji shigowar Hassana, wacce dawowarta kenan daga yawon tazubar ɗinta. Zama ta yi a bakin gadon ba tare da ta lura da Sara da ke kwance cikin bargo ba can ƙarshen gadon. Honey, wai kana nufin baka gaji da ni ba? Mu kwana muna abu ɗaya amma a ce ka kasa gajiya da ni? Wani dariya Hassana ta saki har da kwanciya flat, tana kallon silin. Ga dukkan alamu ta ji daɗin amsar da wanda take waya da shi ya bata, don har da wani miƙa ta yi, kamar ka sani kuwa. Wallahi duk ka tada min da sha'awata. Ka san fa muryarka kaɗai ma kawai na saka ni haniniya. Ɗan shiru tai sai kuma ta ce, Allah ko? To ban mintuna 3 kacal zan kira ka yanzu. Tana gama faɗin haka ta yanke wayar tare da miƙewa ta cire kayanta gaba ɗaya, har da pant da bra. Kasancewar idanun Sara a kulle suke, ba ta san abin da Hassanar ke aikatawa ba. Sai bayan kamar mintuna 10 ta jiyo nishi sama da kuma maganganun batsa. A hankali ta buɗe idanuwanta tare da ɗan ɗago kanta da take jin sa kamar zai tsage. Gabanta ne ya yi wani irin mugun faɗuwa, ganin 'yar tata tsirara da wani abu mai shape ɗin allurar namiji, yana wani irin ƙara, ita kuma tana turawa tare da gogawa a gaban nata. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ajurni fi musibati wa akhlifni khairan minha. A razane Hassana ta ɗago ta kalli Sara. Ita kuma Sara saurin kawar da kai ta yi saboda ganin al'aurar wanda take bidiyo call ɗin da shi ta cikin wayar, don lokacin da Hassanar ta razana wayar ta faɗi, kuma ba kifawa ta yi ba. Mugun tsaki Hassanar ta ja ganin Sara ce, don ta ɗauka wani abin tsoro ne. Ɗaukar wayarta ta yi tare da faɗin, "Baby, mu ci gaba. Wannan banzan ƙanwar tawa ce da nake baka labari." Faɗin Hassana. Sara kuwa duk da rashin ƙarfin jikinta da kuma sarawar da kanta yake yi, haka nan ta miƙe ta dafa bango ta fice daga ɗakin, don ba za ta iya wannan mummunan ganin ba. Tana fitowa daga ɗakin wani irin yunƙuri ya taso mata na amai. Cikin sakanni 2 ta soma kakari tana kelaye wani irin amai mai mugun wuya, kasancewar ba wani abin kirki ba ne a cikinta, don hatta ruwa idan ta sha dawowa yake yi. Ruwan bohol ko kuma Fanta mai mugun sanyi ne kawai yake iya ɗan zama a cikinta, shi ma kuma sai tana sha tana hutawa. Lami, Aina'u da Nuratu na tsakar gidan, amma babu wanda ya iya miƙewa ya zo domin taimakon ta. Tsabar yadda take amai ɗin hatta fitsari zuba yake yi a jikinta. Tun tana amai a duƙe har ta zauna dirshan a ƙasa, tana bubbuga kanta da hannunta, amma babu wanda ya tanka balle ya kawo mata ɗauki. Nuratu ma waƙa ta soma yi na habaici da izgilanci. Azaba ya ishi Sara. Ba ta san lokacin da ta soma ɗaga hannu tana faɗin, "Babu mai taimako na ne? Lami, ki taimaka min don girman Allah. Nuratu, Aina'u, ku taimaka min zan mutu. Wallahi mutuwa zan yi." Lami ce ta soma magana. "Don ubanki ki mutun mana. Kowa da kike gani a cikin gidan nan kuɗinsa yake cirewa ana yi masa hidima. Ke ma da kin cire mugun hali da son ki faɗi uban cikin da ke jikinki, da yanzu shalele kike a cikin gidan nan. Amma tun da kin ce mugun hali kika saka a ranki, mugun halin ya cece ki." Tana gama faɗin haka ta saɓa Yabo ɗan wajen Na'ima a baya, shi kuma ya taƙarƙare ya ganna mata wani arnen cizo a tsakiyar bayanta, kasancewar ba ya ƙaunar goyo. Ita kuma Lami burinta ta yi ta kima su a baya, don Na'imar ta ce tana kula da shi sosai, don duk cikin 'ya'yanta ta fi ƙaunar Yabo. Zafin cizon ya saka Lami tafiya ta gaba a gigice ta haɗa kai da wani dogon ƙarfe da ke kan barandar ɗakinta, sai da goshinta ya ƙumu kuma ya yi ƙulu ƙatoto. Dariya Aina'u ta fashe da shi tare da faɗin, "Dan bura uban yaro, ke ma ai Allah ya ƙara Lami, kin fi kowa sanin Yabo bai ƙaunar goyo, amma sabida neman suna kika kima shi a baya, to ai ga babbar yabo nan kin samu a kan goshinki. Kwance zanin Lami ta yi ta sauke sa tare da dungure masa kai, ai kuwa take ya ɓare baki ya fashe da kuka. Da sauri Lami ta saka tafin hannu ta rufe masa baki tare da faɗin, "Na shiga uku, zai jawo min jidali da safen nan. Yi haƙuri ɗan lele. Yanzu zan shiga ɗaki na ɗauko maka sweet mai tsinke." Sara kuwa da ke jibge a ƙasa tana ta faman bugun goshi kamar za ta fita hayyacinta. Kiran sunan Aina'u ta shiga yi tana faɗin, "Aina'u, don girman Allah ki taimaka min. Wallahi zan ba ki 1000.
Mera baki Aina'u ta yi tare da faɗin, "Now you are talking, amman kuma Yasin 1000 ta yi min kaɗan, 2000 za ki ba ni." Daidai nan Baba ya fito da sandarsa a hannu ya kalli inda Sara take, tausayinta ya kashe sa a tsaye. Mai da dubansa ya yi zuwa wajen Aina'u tare da faɗin, "Aina'u, yanzu taimakon 'yar uwar taki ce sai da kuɗi?" Miƙewa ta yi tare da faɗin, "A'a fa Baba, a'a wallahi, gwamnati ta hana aikin banza, ta biya yanzu ta ga aiki da cikawa. Don ma ta samu zan karɓi kuɗin in mata aikin? Duk cikin gidan nan waye za ta ba wa kuɗi ya amsa don taimakonta idan ba ni ba? Idan za ta ba da 2K ɗin ta bayar a taimaka mata, idan kuma ba za ta ba da ba ta sha zamanta." Girgiza kai Baba ya yi tare da faɗin, "Ungo nan ga shi ni zan cika mata. Karɓi ki taimaka mata ta gyara jikinta ku tafi asibiti." Wani kallo ta bi Baban da shi tare da faɗin, "Oh wai har da su zuwa asibiti? To lallai kuɗi ya ƙaru. Ni na ɗauka taimaka mata kawai zan yi ta ɗauraye jikinta ta koma ɗaki. To kuɗinku 3000, idan kuna da shi a cika aiki, idan babu in koma in zauna." Shiru Baba ya yi yana kallon Aina'u, sai kuma ya mayar da dubansa ga Sara, ya ga halin da take ciki, sai ya koma ɗakinsa. Bayan kamar mintuna 2 ya fito tare da faɗin, "Zo Aina'u, ga 3000, kama ta ki taimaka mata ta wanko jikin nata, sai ku tafi asibitin." Miƙewa Aina'u ta yi don har ta zauna tare da ƙarasawa ta amshi kuɗin sannan ta ce, "Ko kai fa ɗan tsoho, tsohon nan kuɗi fa gare ka na ga alama." Ƙala bai ce wa Aina'u ba sai ma kallon Sara da ya yi tare da faɗin, "Allah ya ba ki lafiya." Sannan ya juya ya shige ɗakinsa. Aina'u kuwa ƙarasawa wajen Sara ta yi ta kama ta ta miƙe ta kai ta har gindin famfo, ta wanke mata jiki. "Aina'u, taimaka min da Fanta mai sanyi a shago don Allah. Akwai naira 200,000, ki ɗauki 200n ki siyo min." Matsawa baya kaɗan ta yi tare da faɗin, "To ki tabbata shi ma akwai kuɗinsa daban, don Yasin bai aikin banza." Sara na nishi ta ce, "Na ji, ki je ki siyo min. Idan muka fita zan cire kuɗi a POS sai in biya ki." Ba tare da Aina'u ta ce komai ba ta juya ta nufi ɗakin su Sara. Ta ɗauko 200n ta fito ta nufi waje don siyo Fantan. Sara kuma da ƙyar ta iya jan jiki ta koma ɗakin. Sai da ta ɗan yi jim kamun ta tura ƙofar ta shiga, saboda ba ta son ganin abin da ta baro a cikin ɗakin. Alhamdulillahi Hassanar ta gama abin da take yi. Kwance ta same ta tana kwasar barci. Kai tsaye wajen wardrobe ta nufa ta canza kayan jikinta. Ta zauna a ƙasa tana nishi, don wani irin juwa take gani. Aina'u ce ta hankaɗo labulen ta shigo ɗakin tare da dire mata kwalbar Fantar a gabanta mai sanyi. "Na gode Aina'u," shi ne abin da Sara ta faɗi tare da kai kwalbar bakinta. Ta cire ƙwanƙwalatin ta hau shan Fantar. Kaɗan ta sha ta ji kamar za ta yi amai sai ta mayar da ƙwanƙwalatin ta rufe, ta ajiye a gefe. Tare da miƙewa ta ɗauki hijabi ta saka ta ce wa Aina'u, "Mu je Aina'u, za mu ɗan tsaya a shagon Nura zan cire kuɗi. Taimaka min ki ɗau min jakata." Jakar ta ɗaukar mata suka fita daga ɗakin. "Lami mun tafi," faɗin Aina'u. "To sai kun dawo. Ki tabbatar kin karɓi kuɗinki." Wani murmushi Aina'u ta yi tare da faɗin, "Kin san wannan dole ne Lami. Sai dai mun dawo ɗin." Ita dai Sara ba ta ce komai ba ta nufi hanyar ƙofar gida. Sai da suka biya ta shagon Nura Sara ta cire 11,000 ta ba wa Aina'u 1,000 na siyo mata Fanta da ta yi, sannan suka tari Napep suka shiga. "Ina za mu je Hajiyoyi?" Faɗin mai Napep. "Ka kai mu wani asibiti mai kyau da ka san sun san aikinsu sosai." "An gama Hajiya," faɗin mai Napep ɗin. Sun ɗan yi tafiya mai tsayi mai Napep ɗin ya tsaya a bakin wani katafaren asibiti, kamar ba a ƙasar Najeriya ba. A saman asibitin an rubuta Khalilullahi Specialist Hospital. "Kai kana hauka ne da za ka kawo mu wannan asibitin? Shin ba ka san tsadar asibitin ba ne?" Faɗin Aina'u. Ko kafin mai Napep ya ce wani abu Sara ta sauko daga keken, tare da zuro 1,000 ta miƙa masa, ya cire kuɗinsa ya ba ta canji. Sai a sannan ya kalli Aina'u tare da faɗin, "Ai gani ne kun yi kalar asibitin shi ya sa na kawo ku nan ɗin." Harara ta zabga masa tare da bin bayan Sara da har ta kusa shiga cikin gate ɗin. Sai da ta ɗan haɗa da gudu tukun ta iske ta, tare da faɗin, "Wannan wani irin iskanci ne haka za ki wuce ki bar ni, don kin samu na rako ki ko? Gobe rana ce ai." Ba tare da Sara ta kalle ta ba ta ce, "Yau ɗin ma kuɗina ne da na Baba ya saka ki taimako na. Gobe ma idan kika ga kuɗin biyo ni za ki yi."
Aina'u ba ta kuma cewa komai ba har suka shiga reception ɗin asibitin. Gaba ɗaya numfashinsu ya kusa ɗaukewa saboda tsabar haɗuwar da asibitin ya yi. Aina'u kuwa baki buɗe take bin lungu da saƙon asibitin da kallo. "Baiwar Allah, don Allah ina zan je na buɗe fayil?" Faɗin Sara, bayan ta taɓo wata nas da ta zo wucewa. Da hannu nas ɗin ta yi mata nuni da wajen sannan ta wuce. Sara kuwa ƙarasawa ta yi tare da yin sallama ta gaishe da saurayin da ta gani a wajen, sannan ta ce, "Fayil nake so a buɗe min, ina son ganin dakta." Wani fayil ya ɗauko tare da kallonta ya miƙa mata wani ƙaramar fefa tare da faɗin, "Je ki biya wannan a wajen kashiya sai ki dawo min da receipt ɗin." Karɓa ta yi tare da faɗin, "Ina ne wajen don Allah?" Shi ma da hannu ya nuna mata wajen. Tana zuwa ta miƙa masa faifan. Matar da ke wajen ta ɗago ta kalle ta tare da faɗin, "Kuɗinki 7,000, don kin yi sa'a babban dakta ne zai duba ki. Buɗe fayil 2,000 sai kuɗin ganin likita 5,000." Shiru Sara ta yi domin idan ta ba da 7K saura 2K a jikinta, da mai za ta biya kuɗin scanning, don ta san tabbas za a yi mata scanning. Aina'u ce ta zo wajen ta tsaya. Sara ta yi saurin cewa, "Don girman Allah Aina'u ara min 4,000n hannunki, idan mun koma gida zan ba ki." Ciro kuɗin Aina'u ta yi ta miƙa mata tare da faɗin, "Amma fa ki sani wallahi sun haihu, ba 4,000 za ki mayar min ba." Komai Sara ba ta ce mata ba, sai miƙa wa kashiya kuɗin ta yi tare da miƙa mata receipt. Ita kuma ta karɓa ta koma wajen wanda ke buɗe fayil ta miƙa masa. Sunanta ya tambaya tare da age, address da kuma phone number, sannan ya nuna mata inda za ta je, tare da shaida mata ya tura wa dakta fayil ɗinta ta kwamfuta. Consulting room ta ga an rubuta a sama. Har za ta murɗa sai kuma ta ɗan tsaya jim ta juyo ta kalli Aina'u da ke zaune a kan kujera, ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya tana danna waya. Ajiyar zuciya ta sauke tana fatan a ce wannan karon idan an duba ta a ce wani ciwo ne daban a jikinta, ba ciki ba. Ƙwanƙwasa ƙofar ta yi sannan ta tura ta shiga. Wani gaurayayyen sanyin AC ta ji ya ratsa ta mai tafe da wani ƙamshi mai shiga zuciya da ɓargon ɗan adam, har sai da Sara ta lumshe idanu tana mai fatan a ce ta ci gaba da jin wannan ƙamshin har abada, saboda yadda ya yi mata wani irin daɗi da salama a cikin zuciyarta. Ba tare da ya ɗago kai ba ya yi mata nuni da kujerar da ke gaban teburinsa. Zama ta yi tana mai wasa da hannunta. Shi kuwa daktan wani rubuce-rubuce yake yi a jikin wani fayil. Ya ɗauki mintuna 3 kafin ya ajiye fayil ɗin ya zare gilases ɗin da ke fuskarsa. Sannan ya juyo da kwamfuta ya yi danne-danne tare da faɗin, "Saratu Nuhu ko?" Ya faɗi haka ne tare da juyowa ya kalle ta. Daidai lokacin da ita ma ta ɗago kai idanuwansu suka sarƙe da na juna. A mugun firgice Sara ta miƙe tare da tura kujerar da take kai baya. Gabanta na wani irin mugun bugawa, kamar yadda daƙiƙan agogo yake bugawa. Bakinta na rawa ta ce, "Kai?" Shi ma da matuƙar mamaki ganinta ya furta, "Ke ce?" Da sauri ta juya ta fita daga ofis ɗin, har tana ƙoƙarin kifawa, ta yi saurin dafa bango. Aina'u da ke chatting ganinta kawai ta yi ta fito kamar wacce aka biyo ta, ta yi waje da sauri. Ita ma miƙewar ta yi tana faɗin, "Sara, Sara lafiya?" Daidai lokacin ya fito shi ma ya bi ta a baya. Aina'u na ganin haka ta rufa musu baya, amma suna isa wajen gate ɗin suka ganta har ta hau Napep. Napep ɗin ya wuce. Juyawa Aina'u ta yi ta kalle sa tare da faɗin, "Lafiya mai ka mata? Ko HIV ka gano tana ɗauke da shi?" Wani irin kallo Khalil ya yi mata tare da faɗin, "Ni ko duba ta ban yi ba, kin san ta ne?" Ya tambaya duk da kuwa yana ganin kamannin jini a fuskar Aina'un. Ƙanwarta ce ni, ni ke binta. Ajiyar zuciya ya sauke tare da faɗin, "Ko za ki shiga mu je gidanku in sauke ki, sai in san gidan naku daga nan." Wani kallon up and down ta yi masa ganin babu ƙarya sai ta ce, "To amma kai mai yasa kake son zuwa ka ga gidanmu?" Kai tsaye ya ba ta amsa, "Saboda ina son haɗuwa da yayarki. Aurenta nake son yi. Na jima ina neman ta sai yau Allah ya haɗa ni da ita." Wani dariyar rainin hankali Aina'u ta kwashe da shi tare da faɗin, "Lallai, to ka ko san abin da ya kawo ta nan asibitin? To buɗe kunnuwanka da kyau in faɗa maka. Ciki ne da ita har na tsawon watanni 3, kuma zuwa ta yi nan domin a zubar mata da cikin. Mu gidanmu ba mu aure. Kar ka wahalar da kanka don ba za ka taɓa samun Sara matsayin mata ba. Ko da yake, ban san tsananin son da kake mata zai saka ka yi auren ragowar wani ba. Ni na bar ka lafiya." Tana gama faɗin haka ta yi gaba. Shi kuwa Khalil mutuwar tsaye ya kansa na wani irin juyawa, jin wai wacce yake matuƙar ƙauna ce take ɗauke da juna biyu. Tur ya auri mazinaciya a rayuwarsa.
Idan kuma hakan ta faru, daren ranar da ya fahimci haka, a ranar zai kora ta gidansu.